Ga ɗalibai, ga ma'aikata, ga 'yan kasuwa sun fito titi rututu, ga fasinja, amma mai ya samu a cikin wani hali. Ga gidajen mai nan su buɗe ma mu samu mai tsadan ma mu siya 950 ɗin ko 1030 ɗin da suke siyarwa. Muna so, amma sun ƙi buɗewa. Nan gidan man Aliko ne, in ka taho tun daga round na Maiduguri Road zuwa wannan junction na Tarauni, shi shi kaɗai yake ba da mai sai Mega. Akwai gidajen mai sun fi guda nawa in zaka lissafa su, amma sun ƙi buɗewa.
Kowanne gidan mai a rufe yake, shi yasa yanzu in dai zaka sha mai sai dai ka zo wajen ɗan bumburutu, wajen 'yan cuwa-cuwa ka samu mai. Kuma gaskiya man nan ya ninninka kuɗaɗensa na baya, dan ninkin ba ninki ma yanzu a haka muke sayan mai wallahi.
Eh, man dai gaskiya yanzu sai dai a hannun kamar gidajen man da suke ba da lita mai tsada kenan. A nan yake samun kamar wanda ake sayarwa 690, shi irin wannan ba za ka same shi ba ko da ka je gidan man. Amma irin wannan mai tsadar za ka iya samun sa da ka je ma za su zuba maka, amma dai ₦950 jiya haka na ya wuce. Kowa dai a cikin wahala yake, da ka mai siyan har masu samun man ma.
Ni ɗan makaranta ne, yanzu haka kaga sai da na kai 'ya'yan yayye na makaranta saboda sai na koma zan je in ɗauke su. Kuma yanzu haka ina da lakca a cikin Northwest ƙarfe 2 na rana. Amma ga sha wannan lokacin da ake magana ni ban samu man da zan sha ba. Kuma idan na sha, iyayena talakawa ne masu ƙarancin hali ne. Ina ƙoƙari in taimaka wa kaina da wannan sana'ar. In ban samu mai ba, bana samun damar da zan yi wannan abin. Yauwa, dan yanzu haka rashin man nan zai iya tsayar min da karatuna a gaskiya.
Don haka muna kira ga shugabanni a taimaka a sauƙaƙa wa mutane wannan, wanda yake da kafin mu samu wannan, kafin wannan a shiga wannan yanayin, kwatan nan ba ta wuce 300, 400, duk da cire subsidy da aka yi. A taimaka a ɗan dubi al'umma yanayin da ake ciki.